Bismillahirrahmanirrahim. Har muka yi wanka a tare, sam hankali na ba a jikina yaka ba, dan ɗaukar wayar ya saka a aljihunsa. Ana kiraye kirayen sallar magariba ya shiga ban ɗaki ya ɗaura alwala ya fito. Yana daga masallaci zan wuce na gaida Hajiya na taho miki da wayar na ba da a gyara miki, tunda sikirin ne kawai ya fashe, canzawa za a yi. Yawu na hiɗiye da ƙyar ina da baka wahalar da kanka ka ba da gyara ba, ka bar shi a gida kawai ka taho min da ƙaramin. Kai haba dai, bari dai na ba da gyaran wayar sai na dawo. Ya ce tare da yin waje. Yana fita na fara Safa da Marwa. A falo tsautsayi da ganganci ya sa na kiran yaro da layi na, ni na san Alhaji na bashi wani abu zai bashi lambata. Baka kyauta min ba yaro, baka kyauta min ba. Yanzu idan ya kira ni ko ya min text fa? Na ce a fili kamar da yaron nake magana a zahiri. Na kasa zaune na kasa tsaye, da a ce da wani wayar a hannuna da na kira yaro a wayata. Na roƙe shi ya kira Alhaji ya bar kira na a waya. Gashi ina tsoron fita na haɗu da Muhammad, da na je gidan makota na karɓi waya na kira shi. A haka na zauna cikin zallami da tashin hankali. Gani nake Muhammad na ɗora sim ɗin a ƙaramar waya, kira zai shigo ko text. Mahmud sai da ya sallar magariba ya koma cikin motar sai ya zauna tare da lalubo lambar da ya yi saving da kya daɗe yana ringing kafin ya ji ta ɗaga wayar cikin muryar ta da ke bala'in rikita shi. Har ya ji wani mungun sha'awa na rufe shi lokaci guda. Ba shi da burin da ya wuce ya ganta a zahiri, ya ga surar jikinta da ke ɗebe masa kewa. A kasalance ya ce, kin min alƙawari idan na shigo garin za mu haɗu. Don Allah ki daina wahalar da ni Aisha, ki bari mu haɗu yau, wallahi Allah Allah nake na zo na ganki. Lokacin haɗuwar mu bai yi ba Mahmud, ka yi haƙuri, akwai tanadin da nake ma ne, da kaina zan saka ma ranar da za mu haɗu. Kuma ba gidanmu za ka zo ba, a hotel za mu haɗu, don ina so na tabbatar maka da irin ƙaunar da nake ma. Za ki kashe ni Aisha. Wai har yaushe ranar zai zo? Wallahi na gaji, na matsi na ganki a zahiri. Ki tabbatar min da duka kalmominki da ke saka na tafiya wani duniyar ba tare da na shirya ba. Kar ka wani damu, saura kiris mu haɗu. Muhammad san ba haka ya so ba, dan ya so ganin Aisha a zahiri. Dan bayan kyau da take da shi, hotunan jikinta da yake sawa ta turo mishi na bala'in tafiya da imaninsa. Har yakan ga yanayin jikin nata kamar na batularsa ne. Gidansu ya ƙarasa don ya gaida hajiyarsa. A unguwar akwai wani mai gyaran waya yana kuma siyarwa wayar, ya bashi gyara, ya kuma siyi ƙaramin waya ya cire sim ɗin Batula ya saka ciki. Ba shi ya koma gida ba sai wajen 10:30 na dare. Batula, jikina har wani rawa yake a lokacin da Mahmud ya dawo. Sai da ya shigo na ga yanayinsa, a hankali na ya ɗan kwanta. Da shigowarsa wayar kawai ya miƙo min yana na saka a caji. Umarninsa na bi na saka wayar a caji, na nufi ban ɗaki don na haɗa masa ruwan wanka. Sai hamdala nake a zuciyata da Alhaji bai min text ba. Tunda ya dawo nake kaffa kaffa da wayata. Idan har idonsa baya kai kashewa nake, dan gani nake Alhaji zai iya kira na a waya. Ban sani ba ko dan ba babbar waya ba ne bai fiye karɓa ba, yana bincike kamar idan babbar ce a hannuna. A dawowar nan da yayi na karanci kamar shi ma akwai kumbiya kumbiya da yake min, dan ko ban ɗaki zai shiga da wayarsa zai shiga. So biyu kenan ina kama shi a falo da tsakar dare kamar yana waya. Ina gani na zai kashe, ban dai tambaye shi ba. So nake nima na yi nawa binciken a kansa. Sai dai duk inda na kai da son na ɗauki wayarsa bai bani wannan damar ba. Satinsa 3 ya fara shirye-shiryen komawa Lagos, inda sai ya kuma sake wani sati 3 ko 2 kafin ya dawo. Duk da nauyin da nake ji a jikina, haka na haɗa masa snacks kamar yadda na saba haɗa masa. Na sayo mishi miya mai ɗan yawa. Ni ma na matsi ya tafi saboda takurar da ya min da jarabarsa. A ranar da zai tafi da sassafe sai ga 'yan gidansa sun cika gidana da sunan sallama suka zo masa. Duk da ƙanwarsa kuwa da akwatinta na ganta, wanda na ɗauka ko tafiya za su yi tare, tunda a can ɗin ma suna da 'yan uwa. Sai dai ga mamaki na, wai ashe zama za ta yi da ni har Mahmud ya dawo. Wanda ni na san an turo ta ne kawai don ta saka min ido, ta rinka lura da duk wani motsi na tun kafin ma mu yi aure da Mahmud. Ba na shiri da ita, saboda ita ma yinda na saka mata ido tana yin ba daidai ba, zan gaya mata don Islamiyya ɗaya muka yi. Kasancewar unguwar mu ɗaya, inda take cin uban kwalliya da matsatsin kaya, yasa nake mata wa'azi. Silar wa'azin da nake mata yasa har Hajiyar Mahmud ta san ni, ta san gidanmu, har ta ji tana sha'awar haɗa ni da Mahmud da ya rabu da matarsa wajen shekara 2 da suka wuce. Inda ake labarin Mahmud ne yake zargin tana kulle-kullen samari da satar fita. Duk 'yan gidansu na ɗan san su, Mahmud ne ban waye shi sosai ba dan ba a garin yake aiki ba. Tunda Mahmud ya tafi na shige ɗaki na ina tunanin irin zaman da zan yi da Jidda, da ni na san maman Afnan ce ƙila ta turo ta.
Don ta ga halin da nake ciki. Na san suna nan suna zuba ido su ga ko zan kai wata 9 kafin na haihun. Ban san mai yasa maman Afanan ta tsane ni ba. A ɗayan ɗakin nawa Jidda ke kwana, ni kuma na rinka kwana a ɗakina, don dama ɗakuna biyu ne kawai a gidan. Tun da Jidda ta dawo gidan, dangin Mahmud ke cika gidan maza da mata, babu yanda zan yi ne da su. Mazan gidan su Mahmud a gidana za su ci abinci, su yi kallo, ba sa barin gidan sai 10 na dare. Adda Maryam na kira na faɗa wa abin da danginsa suka tsiri min, inda ta bani haƙuri akan rigima suke nema da ni, da kawo ido kawai na zuba musu. Ni da gidana sai dai na shige ɗaki saboda cikar da suke yi a falo. Jidda ce kan gaba wajen yi musu girki. A yau ina zaune na sake ganin kiran Alhaji da wancan lambar da ya kira ni da ita, duk da ni kaɗai ce a ɗakin, sai daga bana yanke ya faɗi. Ban ɗauka ba, katsa wayar ne na kashe wayar gaba ɗaya. Hankali na a bala'in tashe, ya zama dole na ɗau mataki kafin Alhaji ya kashe min aure. Hijabi na na saka don na fita waje na kira yaro a waya ya roki Alhaji ya daina kira na a waya. Da ni kaɗai ce a gidan da sai na yi wayar, amma ina. Tsoron na kira wayar a gida, na san Jidda na iya faɗo min ɗaki ko ta min laɓe. Ina fitowa daga ɗaki na tarar da Jidda a kwance akan kujera, Nura da wani cousin ɗinsa har da ƙarin wani abaja a tsakiyar kafet suna ta cin abinci kamar gidan ubansu. Ɗauke kaina ne daga kallon su na nufi hanyar fita. Ina zuwa bakin ƙofa Nura ya ce, "Idan aike ne kawo na siyo miki, anti." Girgiza masa kai ne ina, "A'a, ba aike ba ne, zan leka gidan makota ne na dawo." Daga haka na fice daga gidan. Sai da na je nesa da gidan na samu wani dakali na zauna. Ne kiran lambar yaro na kara a kunne na. Yana ɗaga na ce, "Yaro, mai na maka a rayuwata kake son ganin bayana? Me yasa zaka ba wa lambar wayata yaro? Ka manta ina da aure ne ko so kake ko kashe min aure? Wallahi ban san yadda aka yi Alhaji ba gana ya samu lambar ki ba. Ina ga ya ɗauka ne, ban sani ba." Ina ƙoƙarin magana na ji wani kiran na shigowa. Ina dubawa na ga Muhammad ke kira na. Jiki na rawa na katsa kiran yaro na daga wayar. "Muhammad, da wa kike waya?" "Da Adda Maryam nake waya." "Da Adda Maryam kike waya shine zaki fita har waje, ba zaki iya wayar a gida ba?" "Kati ne bayan da shi a waya, shine na fita dan na siyo, ina hanyar komawa ta kira ni." "Yaushe kika fara siyan kati, Batula? Na gani nake saka miki katin duk bayan kwana 2. And bayan da za a yi katin 1000 ya kare cikin kwana 3, dan na fi kiran ki a waya, ba kuma kowa kike kira a waya ba. Ballantana a ce a nan kuɗin ke tafiya. Ko da ma katin ne babu mai yasa zaki fita da kanki ba zaki ba wa Jidda ko Nura su siyo miki ba? Batula, ba na son irin haka, na faɗa miki." "To wai zargi na kake, Mahmud? Mai yasa kake min haka? Shikenan dan walida na satar fita da kulle-kullen samari da aurenka, lallai ne ni ma haka nake? Kai dai ka fi kowa sanin halina. Ya kamata ko da fitar na yi ban gaya maka ba ka kyautata min zato. Ta ya zan aiki Jidda da ta raina ni? Tun da ta dawo gidan nan bata taba gaishe ni ba. Kallon banza ke raba ni da ita. Ni da gidana ban isa na sake ba, sai dai na shige ɗaki. Haka Nura zai zo da abokanansa su cika gidan, Jidda ta yi ta musu girki." Na ce a fusace ina jin raina na ɓaci. Inda Mahmud ya ga na hau ya sa ya sauko yana, "Batula, kin san ina da kishi, ko ganin ki bana so wani yayi. Shi yasa kike ganin kamar takura ki na yi. Kin san idan maciji ya sare ka sau ɗaya to ko tsumma ka gani zabura kake yi. Shi yasa, amma dan Allah ki daina fita ba tare da izini na ba. Sannan Jidda kanwata ce, kina da right inda zaki aike ta, har aiki ma ki saka ta. And a gani na ba wani abu ba ne dan su Nura na zuwa gidan. Kin ga hakan zai rage miki zaman kadaici. Maman Afanan ce ta ce ya kamata ma a zo a zauna da ke saboda yan biyun da yake ɗauke da shi. Ina ganin kamar hakan zai saka ki ji daɗi kina jin motsin mutane a gidan." Ban ce masa komai ba, ya gama surutunsa. Sai da ya tabbatar da na shiga gida ya kashe wayar. Ina shiga gidan na watsa wa Jidda wani mungun harara, don na san ita ta kira Muhammad ta ce masa na fita. Dama na san zuwan ta gidan ba alheri ba ne, sa min ido kawai za ta rinƙa yi. Ita ma hararar ta wata yi tana magana ƙasa ƙasa, ban bi ta kanta ba na shige ɗaki na tare da kullo ƙofar don so nake na kawo ƙarshen kiran da Alhaji ke min. Ban ɗaki na shiga na sake kiran layin yaro, yana ɗagawa na hau masa magiya. "Yaro, dan Allah dan Annabi ka yi wa Alhaji magana ya daina kiran wayata. Yaro, ina da aure, saboda mai zai ringa kira na? Ko so yake ya kashe min aure? Dole sai da ni zai yi hulɗa? Yaro, na haɗa ka da girman Allah ka masa magana. Kai ma neman da kai da na yi maka a waya da aure na wallahi tsautsayi ne. Ba fa ni na bawa Alhaji lambar ki ba, ki yarda ni ma ban san mai yasa duk 'yan matan da Alhaji ke mu'amala da su ya kasa rabuwa da ke ba. Batula, wani labari nake ji wai da gaske ciki kika yi, da ciki kika yi aure? Haka kawai na ji gaba na yanke ya faɗi. Yaro, Wani irin magana ne wannan? Kamar ya da ciki ne aure? A ina ka ji wannan labarin? A gari na ji, Batula, kin san zancen duniya baya buya. Abin da zai bani mamaki shine idan har da gaske ne da ciki kika yi aure, baki mana adalci ba. Dan rantse mana kika yi ba kiya yi a kanki ba mu gwari ki ba wasu kenan. Yaro, wani irin magana ne wannan? Duk shegin da ya ce maka da ciki ne aure, ƙarya yake yi. Ni dai duk ba wannan ba, dan Allah dan Annabi ka masa magana ya daina kira na a waya, kar ku kashe min aure, yaro. Daga haka na kashe wayar, har lokacin jikina rawa yake. Gabana na faɗuwa, ta ya yaro ya san ciki ne da ciki ne aure? Ya aka yi Rabia ita ma ta gane watannin ciki na? A ina duk suka ji labari? Ya aka yi da ciki a jikina har na tsawon wata 4 ban sani ba kafin ne aure? Me yasa wajen da na je asibiti da kaina da su Inno suka yi duk ba a ga ciki a jikina ba? Ko dai duk wanda ya sani ya san da ciki a jikina, ni ce ban sani ba. Duk abin da zan yi ina taka tsantsan, ta ya zan samu cikin? A ranar kaina har ciwo ya rinka min saboda matsawa kaina da ni da tunani. Abin da ke kwantar min da hankali bai wuce kwantar da cikin jikina da aka yi ba. Da yanzu asiri na ya daɗe da tonuwa, da dangin mijina da suka bala'in saka min ido. Iya maman Afnan kawai ta ishe ni. Nazima haka kawai ta ji sam ta kasa yarda Batula za ta iya masa haka. Bidiyon Batula da ta gani da hotuna, sam ta kasa yarda ita ce, dan gani take haɗa hoton kawai aka yi. Bata taɓa jin haushin duk wani wa'azi da Batula ke musu ba a lokacin da suke makaranta. Hasali shiru shirun Batula bala'in burge ta yake yi. Ta ji ina ma ita ce, taya lokaci guda za a danganta Batula da aikata mugayen abubuwa irin wannan? Kwana 2 ta yi abin na ciciyar zuciyarta. Haka kawai take so su zauna da Amra ta bata labari, don da alama Amra akwai abubuwan da ta sani da take ɓoye musu. Ta yi bala'in mamakin yadda Amra ta iya riƙe Batula a ranta har tsawon shekara ba tare da ta nuna mata ko da a fuska ba. Kuma duk kusancinsu ta kasa faɗa mata. Bata san mai yasa take son ta zargi da sa hannun Amra a samun cikin Batula da bata san da shi ba. Idan har Amra za ta iya ijiye irin wannan abin a zuciyarta, ba abin da ba za ta iya yi don ta ga ta ɗau fansa ba. Izini ta nema a wajen mahaifiyarta, wajen 3 na yamma ta nufi gidanta Amra da ta riga ta kira ta akan za ta zo. Sai da ta gaida mahaifiyar Amra da abokiyar zamanta, Amra ta ja ta ɗakinta a gefen gadon Nazima ta zauna, ko kallon ruwan da Amra ta kawo mata bata yi ba, ta ce, "Amra, kin san kuwa tun ranar nan da kika bar gidanmu na kasa cire labarin da kika bani a zuciyata, na kasa yarda da komai wallahi Allah." "To ai ke ce fa ba lalle ki iya yarda ba." Amra, dan Allah ki daina min kumbiya kumbiya, ki bani labarin komai dan Allah. "Wai wane labari zan baki da ya wuce wanda na baki ran nan? Amra, ya aka yi kika san Batula na da ciki a ranar da ta kawo katin nan? Fyaɗe kika saka aka yi mata saboda ta tura wa Aminu hoton ki komai? Ke fa baki da hankali, Nazima. Ta ya zan saka a yi mata fyaɗe? Ai a lokacin da na gano ta nima a karan kaina ban yarda ba, sai da na fara bincike a kanta. Na fara gano ɓoyayyen halinta, kuma na gane tana da ciki daga yadda ta canza ta yi fari. Ko ina na jikinta ya cicciko, don ba a ranar da ta fara rabon katin biki na san tana da ciki ba. Na gane tana da ciki ne ranar da na raka anti matar babansa Amra asibiti za ta awo. Ta shiga cikin, ni kuma ina zaune ina jiran ta ta fito mu tafi, kamar an ce na waiga. Na hango Batulan da dogon hijabinta da niƙab. Duk a cikin mu ko da daddare muka ga Batula za mu gane ita ce. Mamaki ne ya rufe ni da na ganta a asibitin. Da iya sani na asibitin masu ciki ne, mai ya kawo ta asibitin masu ciki? Ni ma hijabi na na ja na rufe hanci na saboda kar ta gane ni. Dan ganin ta a asibitin ya ƙara gazgata min zargin da nake a kanta. Ina kallon ta ta shiga ofishin likitan, can sai ga ta ta fito da wani farin roba a hannunta. Na gane robar fitsari ne da ake gwajin ciki da shi saboda rako anti da nake yi. Wajen ban ɗakin ta yi, can sai ga ta ta dawo da fitsarin a ciki, ta kai ta dawo ta zauna a kan benci. A ido na nas ta fito da takarda a hannunta suka shiga ofis ɗin. Ban san mai ya faru dai a ciki ba. Har anti ta fito muka tafi ban ga ta fito ba. Nazima a nan na fara zargin ciki ne da ita. Da kuwa ta zo kawo mana kati na ƙara tabbatar da zargina. Nazima, akan me zan saka a yi wa Batula fyaɗe alhalin Batula ma kanta yar iska ce? Abin da ke bani mamaki da ita shine mu take yi wa kallon yan iska, har tana rantsuwar za ta iya dafa Ƙur'ani ba wacce a cikin mu bata taɓa sis ba, ba bajin a cikin mu. Sai gashi ita ba bajin ɗin bace ba, har da ciki ta yi aure. Nazima, mijin Batula ƙagurgumin ɗan iska ne na bugawa a jarida. Daga lokacin da na gano abin da ta mana na saci lambarsa a wayarta, dan nima ina so na tona mata asiri a wajensa tamkar yadda ta tona min asiri a wajen mahaifina. Ina so na tura masa hotunan tsiraicinta da bidiyonta tamkar yadda ta tura wa Aminu nawa.
Ina so mijinta ya sake ta ta zama bazawara yadda ta manta tabo ni ma na mata taban da ba za ta manta da ni ba. Kwanaki da mijinta ya shigo gari har kira na yi a waya yana so mu haɗu naki. Duk a zatonsa ni 'yar iska ce 'yar hannu. Ai kin ga irin chat ɗin da muke yi ni da shi. Ba zan iya lissafa miki kuɗaɗen da ya turo min dan na je can na same shi ba. Da yake jaki ne da ƙiƙi, shi ma ya kasa ganewa hoton jikin matarsa nake tura masa a madadin nawa. Nazima, wallahi tallahi da mijin Batula yana da hali mai kyau ba abin da zai hana na aurensa na fitar da Batula daga gidan. Batula ta min abin da har na koma ga Allah ba lalle na iya yafe mata ba. Aure na saura sati 2 ta tura wa Aminu hotunan jikina a chat ɗin da ya turo min. Wai a hoton nake hotunan. Nazima, mai nayi mata haka ta nemi tarwatsa min farin ciki na? Amra ta ce kukan da take dannewa na ƙwace mata. Nazima hannunta ta riko ita ma idan tana cikowa da ƙwallon tausayin Amra tana. Ki yi haƙuri, na san abin da kike ji a zuciyarki. Amma ina so ki sa a zuciyarki dama tun Aminu ba mijinki bane. Wallahi shi yasa bai aure ki ba. Ko da bata tura masa hotunan ba, za ki ga wani abu ya sa baki aure shi ba. Ban taba tunanin Batula fuska biyu ne da ita ba. Ban taba sanin haka take ba, ban san mai ribar ta na yi mana haka ba. So take ta tabbatar mana da a hanyar bata muke ita ce a hanyar daidai. So take masu irin halin mu su wulaƙanta saboda ta ce mana ga irin ta nan. Ɗai ta faɗa mana. Da haushin na mata burin tana ustaziya na riga da samun miji yasa ta shiga ta fita har sai da ta wargaza aure na. Nazima, na rantse da Allah sai na tuna wa Batula asiri, sai kunya ya sa ta bar garin nan. A Amra, kar ki rama sharri da sharri. A gani na duk ba sai kin yi haka ba, mai zai hana mu je har gida mu same ta mu nuna mata mun san duk abin da ta aikata har sun din mu tafi da shi? Wani irin kallo Amra ta yi wa Nazima ta miƙe tana, sabida ba ke ta yi wa abin da ta min ba ko? Na daɗe da sanin kin fi son ta a kaina. Nazima, idan kika ga ban tona mata asiri ba to ki tabbata da mutuwa nayi. Yanzu ma maganar da nake miki na saka sim din a wayata, zan buɗe sabon account ɗin da zan tura masa komai. Hana da kike son yi ma yasa na ji tamkar kin zuga ni a yau ɗin nan zan tura masa har cikin da take ɗauke da shi duk sai na bashi labari. Kar ki yi haka Amra. Nazima, zo ki tashi ki tafi dan Allah raina ya fara ɓaci. Nazima yanda ta ga Amra ta haukace da ɓacin rai kamar za ta kawo mata duka ya sa ta ɗauki jakar da ta tafi. Amra kuwa na ganin ta fita ta kunna datar wayanta, cikin 'yan mintuna ta buɗe wani akawun ɗin ta lalubo duk bidiyo da hotunan Batula da ta saka yaro ya turo mata ta tura wa Mahmud. Ganin baya online ya sa ta sauka, ta san a duk lokacin da ya hau zai gani. Batula, tunda na tashi nake jin ciwon mara kaɗan kaɗan da ciwon baya. PCM kawai na sha ko zan daina jin ciwon da nake ji. Fitsari kawai nake yi akai akai har zama nake a ban ɗakin dan ina fitowa zan ji ina jin wani fitsarin. Ihun su Nura da nake ji a falo na yasa nake ji kamar su suke sa ni jin ciwon da nake ji. Tsaki kawai nake yi a jajjere. Kiran Mahmud daga ya shigo waya ta yasa na ɗaga ina daga kwance. Habiba ya dai, lafiya lau. Yayan ji muryar ki kasa kasa, lafiya ko jikin ne maman twins? Bana jin daɗi ne, kin ci abinci kuwa? A'a, bana jin yunwa. Haka zaki kwanta ba tare da kin ci komai ba? Dan Allah tashi ki nemi abu ki ci. Ba zan iya tashi ba, ciwon baya nake wallahi. Sannu. Bari na kira Jidda ki faɗa mata abin da yake so ki ci ta dafa maki. Tunda na ga kamar tsoronta kike ji ba kya iya saka ta aiki. Kafin na yi magana ya katsa wayar. Ko kaɗan bana jin cin abinci, fitsarin da na ji ya matso ni yasa na ƙara miƙewa da ƙyar na shiga ban ɗaki. Ina tsugunawa jigidar da ke ƙuguna ya tsinke. Gane mai hakan ke nufi yasa na saki ihu a ban ɗakin. A daidai lokacin da na ji wani irin azababban ciwon mara da baya ya rufe ni. Na ma kasa miƙewa. Kai dai tsinkewar abin nan na nufin haihuwa zan yi, na ayyana a zuciyata ina sakin salati. Ihun da na saka ya sa Jidda shigowa ban ɗakin a guje tana, lafiya? Mara na baya na Jidda, zan mutu. In haihuwa zaki kenan ahab, mu da muka sani yau dai ƙarya ta ƙare. Tashi mu tafi asibiti, ta ce tare da sunkuyawa ta kamo hannuna na miƙe. Maganganunta sun bala'in ɗaga min hankali. Yanzu idan maganar ta ya tabbata haihuwar zan yi fataya abin nan zai tsinke min sati 5 da sakawa. Wani ihun na ƙara sawa sakamakon wani azabar ciwon mara da ya ƙara rufe ni. Da ƙyar na miƙe, Jidda ta riƙe hannuna ta yi waje tana, yau dai zan ga inda ake haihuwar biyar ni. Na san dai akwai bakwai ni amma naki Batula biyar ni ne, biyar ɗin ma bai kai ba. Ni dai ba bakin magana sai salati nake ina addu'ar rufin asirin Allah. Ba zan je asibiti ba Jidda, ciwon mara ne kawai.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona.
Kantin kamshi kuma?
Kware kuwa kantin kamshi. Kar
Da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226, wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa, to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata, suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai ko idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.